Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fatawoyin Musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara ke amsa tambayoyinku. Kada ku manta, za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08038782598. Haka zalika masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Da ni Sadiq Bashar zan gabatar. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayar mu ta farko yake cewa, malam, mutum ne in ana sallah, da an sallama sai ya tashi ya fita. Shin akwai sallar sa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'i al amili wal a'immati al arba'ati al mujtahidin wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. To ita sallah, da zarar an ce assalamu alaikum, to an ƙara sallah. Wanda haka duk wanda bayan an ce assalamu alaikum, ko shi ɗaya sallama ko tare da liman yake aka sallama, to sallah ta ƙare. Abin da ya rage na bayan askar, wannan ƙarin lada na, in ya tsaya ya yi su yana da lada, in bai yi ba sallah ce tana nan lahiya lau.
Malam, wasu suna cewa akwai wata majiya da ake cewa idan ka ƙara sallah ka tashi, wata rana ana jiho ma abuka.
A'a, in dai sallah ka yi ta ƙwarai, to da ka sallama an gama ta ita. Magana jeho ma abinka duk bai taso ba. Ita sallar in baka yi ta ƙwarai ba, to wannan nan magana take. Amma wanda ya sallar ƙwarai, da an sallama sallah an gama ta, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miftahu salati duhur wa tahrimu hatta kabir wa tahlilu hatta salim. Abinda an mabuɗin sallah shine tsarki. Niyyar ta kai kabbara harama, ƙari ta assalamu alaikum. Da zaran ka ce assalamu alaikum, to an gama sallah. In sallah ita ba kai bata ƙware ba, ita za a je homa a bika. Amma in ka sallah ƙwarai ka gama, tsayawa kai azkaru, wannan mustahabbi na an so. In ba kai ba, kai harsarar lada, amma dai sallah kana nan.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, me hukuncin mutum mai auren ɗaukar fansa don a ɓata ma wani daga cikin mace ko namiji rai? Saƙo daga Maryam.
To shi dai amre ana yin sa don da shari'a ta ce don Allah, da kuma manufar mutum ya kange kansa daga shawa, da kuma manufar samun iyali. Wannan shi ya asali ga amre. Amma idan mutum ya amre, kila wani ya ɓata mai rai, bari ya amri mata ta, ko a'a wance bari ta amri mijin wance don ta ɓata ma mijin da ta baro rai ko wani. To wannan wani abu ne na rayuwa, amran dai 'ya'yan shi akwai shi. Amma in sun yi hakan ga, to suna da wannan laihi na cewa ɓata ma musulmi rai a wurin Allah. Amma dai shi amri yayi.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, ni ne gaskiya ban iya kowace wani karatu ba cikin sallah sai ƙul huwallahu da Fatiha. Shin ina iya ci gaba da yin su cikin sallah har ƙarshen rayuwata?
To, in dai ya iya Fatiha kuma ya iya ƙul huwallahu, in ya yi sallah, sallah ce ta yi. Amma a zama ne na musulmi, abinda akan sai ya tashi tsaye ga neman sanin Alƙur'ani domin ya iya karatu ne, kada ya zo ranar alƙiyama yana da ma'ana damat ya karanta Alƙur'ani bai karanta ba, Allah ya tambaye shi ya zan bai da hujja. Amma tunda ya iya Fatiha, in dai ya iya Fatiha kuma ya iya ƙul huwallah, to kowace raka'a ma'ana ya karanta Fatiha ya karanta ƙul huwallahu, za a ce sallah ce ta yi. Amma kuma bai wannan bai zama mai uzuri in dai yana da halayya, ma'ana ta ya tahi ya yi koyon karatu ya ƙi, to Allah zai tambaye shi wannan.
Sai Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, Malam, menene hukuncin mai sana'ar da ke buge kwanon awonsa a ƙasa yana amfani da shi yana sayar wa mutane kayan abinci da shi? Saƙo daga Kabiru Sabo.
To babu shakka wanda ya zama yana tauye ma'auni kenan, ya buge shi daga ƙasa, kamar yadda wani bi ina ganin hakan ga kamar ga masu sai da gyaɗa, ɗan gwangwanin ga na madara, sai ka ga an cika shi, amma da ka zuba sai ka ga abu ɗan cakwal ƙasa an buge shi. Ko kuma ka ga misali masu kashin dankali ko doya, an aza ƙanana ƙasa, an aza manya sama. Duk wannan yaudara ce kuma shari'a ta haramta ta. Allah maɗaukin sarki ya ce wailul lil mudaffifin allazina idza iktalu ala nasi yastawfu wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun. Allah maɗaukin sarki ya ce kaito da ba ne ya tabbata ga masu tauye ma'auni. Su wane ne aka ce wailul lil mudaffifin? Ai kaito da ba ne ya tabbata ga masu tauye ma'auni, allazina idza iktalu ala nasi yastawfu, in sun ka auno daga mutane sai su nemi a cika masu. Wa idza kaluhu, amma in sun ka auna ma waɗansu, awzanun ko suka yi auna sikeli, shi ko yukhsirun, suna tauyewa. Allah ya ce waɗannan shin ba su zaton cewa za a tashe su gaban Allah ranar alkiyama a yi masu hisabi? Saboda haka wannan yana cikin kaba'irori, maye-mayen zunubai, wanda ke buge gwangwan ma'auni daga ƙasa ya auna ma mutane amma ne kamar ya cika masu abin ga. Allah maɗaukin sarki ya ce wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku tauye ma mutane abubuwansu, domin wanda ya sai abu ya sai za a bashi ma'auni cikakke, amma kai ka buge shi, saboda haka haƙƙi ne na kai riƙe, kuma Allah zai tambaye ka.
Malam, akwai wasu kalan mutane guda biyu wanda za ka ga na farko, za kamar misali masu sai da tumatur, za ka ga sun sa matattu wayanda sun ka ruɓe ƙasa, sai su ɗauko masu kyau sai su aza sama. Sai kuma akwai waɗanda za ka ga ƙila misali gero ne suke saida, sai ka ga sun yi surki da ƙasa, wasu suna sa ƙasa ciki, wasu kuma suna sa ɗan duwatsu haka sai a sassa don a ƙara.
Duka wannan shi aka ce ma gishi ko algusu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana fa laysa minna, wanda ya mana algusu baya daga cikin mu. Saboda haka duk wannan haram na, bai halatta. Duk wani abu wanda kai wata dabara wanda za ka ko tauye ma mai saye haƙƙi, ko ka haɗa kamar misali haɗa nono da ruwa, ko nama a zuba mai ruwa don ya kyau, ko a haɗa na jiya da na yau, ko duk irin wannan, shi aka ce ma algusu, haramun na.
Sai tambayar mu ta gaba, Malam Ibrahim yake cewa, Malam, mutum ne idan ya sa ruwa a cikin randa baya bari kowa ya ɗiba sai dai wanda yake so.
Wace irin randa? Masu masallaci ko ta kan hanya?
To kamar yanzu irin masallaci haka ko ga hanya haka yake nufi.
To ai kaga wanda ya ajiye randa a masallaci, waɗannan ruwa waƙafi na. An yi su don al'umma kowa da kowa, cewa sai wanda ya kaso, to wannan bai taso ba. In har ya yi haka to bai da ladan wannan waƙafi. Haka kuma wanda ya aje ruwa akan hanya ko kasuwa ko ina, ya kawo su da niyyar kowane musulmi ko kuma kowane ma mahaluki ya ɗiba ya sha. To cewa sai wane, to wannan ya tashi daga abin da an ka sani na shari'a na waƙafi, ya koma wani abu daban. Saboda haka in yayi haka to bai da wannan lada, ba shi da ita.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, Malam, menene hukuncin mata masu yi wa mazajensu asiri? Saƙo daga Shafi'u.
To mata masu yin mazaje asiri nau'i na sihiri wanda ke shari'a ta haramta wannan. Ko ta yi mai asiri misali ita ɗai zai so, ko ta yi mai asiri kada shi amri wata, ko ta yi mai asiri in tana da kishiya ba a iya saduwa da ita, duk wannan nau'i na sihiri ya haramta, bai halatta ko alama.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, Malam, ya halatta ɗa ya tafi ya bar uwayensa kuma baya waiwayo su? Saƙo daga Hajara.
To shi dai shari'a ta musulunci ta kwaɗaitar ga ɗa ya kasance mai ɗa'a ga iyaye, kuma ya kasance mai taimako gare su, musamman idan sun ka shiga cikin wata halayya ta neman taimako. Akwai sadda ya tahi bai wayo ba bai zama laihi.
A ƙaddarta cewa uwayen nan suna da wadata kuma lahiya lau suke, shi kuma ya tafi biɗa misali don ya samu. Kaga ba a cewa ya yi laihi. Amma misali ƙila ba su da lahiya, ko suna cikin buƙata ta talauci, ko ga tsufa ya kama su, ƙila kuma babu wani kusa wanda zai iya kula da su, ya tahiya ta ya bar su. Wannan ya zama uquq, babban laihi, saɓa ma iyaye wanda Allah zai tambaye shi a ranar alkiyama. Amma iya zama uwaye lahiya lau suke, suna da wadatar su, ba su da buƙatar wani abu da suke nema ga shi ɗa, shi ko yana ganin ya zauna haka nan ko kawai ba wani abu, bari ya tafi ya nemo, ƙila ko da watanni ko shekara ko abin da ya kama da haka, ba za a ce ya yi laifi ba. Amma da suke cikin tsufa ko cikin rashin lahiya ko cikin talauci, suna buƙatar taimakonsa, ya tafi ya bar su, wannan laihi na a wurin Allah.
To malam, idan ƙila misali sun ɓata mai rai ko suna mai abubuwa waɗanda ba su dace ba, ko suna yunƙurin sa shi shi saɓa ma Allah misali.
A'a, akwai bambanci tsakanin su ɓata mai rai, akwai bambanci tsakanin ya saɓa ma Allah. Shi ko yana nan ko bai nan, cewa ya saɓa ma Allah bai halatta. Allah maɗaukin sarki ya ce in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuṭi'huma. Idan iyaye suka yi ƙoƙarin ka ka aikata wani abu wanda a saɓan Allah, to kada ka yi musu da'a. Amma yana yiwuwa ya zama ƙila ya wani abu su yi mai magana wanda ba saɓan Allah ba, wannan abu ya ɓata mai rai, wannan bai zama dalilin ya tahiya ta. Bai zama dalilin ya tahiya ta. Abinda aka yi ne ya tsaya ya saurari maganganunsu, in ma ya ɓata abin da ya yi ya ɓata musu da ya roƙe su gafara, su yahe masa. Amma shi magana saɓan Allah, shi wannan ko alama bai taso ba, ko darajar mutum bai kai Allah maɗaukin sarki ba, uwa uba ne ko uwa, a hanyar Allah ita abin bi. Wannan shi yasa Qur'ani ya taho da wannan cewa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmu fala tudihuma. Idan sun kokartar da kai cewa ka yi wani abu wanda yake ya saba ma Allah, wannan babu da'a gare su. Amma biyayya ga iyaye ko da kahirai na, wajibi na da yi musu da'a ga abin da zan ba saban Allah ba.
Malam, in ka duba da yanayin yanzu za ka ga mahi yawancin uwaye za ka ga suna da ɗiya misali da ɗan yawa haka. To za ka ga za su dinga fifita tsakanin waɗanda adda arziki da waɗanda ba su da. Shi wanda bai da kuɗi za a dinga dibin kamar matsala laihi ne na bai da amfani, a dinga zagi ne da sauransu. To in ya yi amfani da wannan dama ya tafi ya hita batunsu, kuma wannan yana da illa.
Wannan jahilci na su ga iyaye. Akwai iyaye jahilai, ba za ka tarar da wanda an masani ya yi wannan ba. To sannan shi kuma al'adar rai, jubilatil qulub ala hubbi ma ahsana ilaiha, an halicci zukata ga son wanda ya kyautata musu. Kila ganin tunda waɗanga suna kyautata shi yasa aƙalla wani bisa ga halitta ta ɗan adam ya hihita wanda bai taimako ne. Amma duk wannan bai ba shi damar cewa bari ya ɗaga, in dai ya zama suna neman wani taimako na shi, ko a'a don sun ɓata mai rai bari ya tafi a tai. Wani a wurin Allah duk wannan ba shi halatta.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa malam, menene hukuncin gina gidajen hutawa da masu kuɗi suke ginawa bayan suna da nasu gidaje, wai in sun so su huta sai su je can? Saƙo daga Halima Musa.
To shi shari'a ba ta hana duk wani abu wanda in dai da ƙa'ida ce ita ta shari'a, abin da taka duba abu ya zama halat kuma ya zama ba a keta ma shari'a ba. Saboda haka don mutum na da gida ne wanda inda iyali ne suke, yayi wani gida na daban wanda ƙila can zai zuwa ya samu ya hole in abin nan da za a yi can wancan gidan ba saɓan Allah na ba, ƙila ba mata aka kaiwa ba, ba giya aka sha ba da sauran ire-iren waɗannan. Ƙila dai yana ganin can a wurin da yake samun natsuwa don shi waɗansu abubuwa, shari'a ba ta hana ba. Don kana da gida a ce ba kai wani gida don ka samu ka huta, wannan babu inda shari'a ta hana wannan. Saboda haka abu ne wanda a ja'izi in yayi, tunda babu saɓon Allah ciki, in ma gida 10 ya iya yi, shari'a ba ta hana mai.
Malam, shi haƙƙin iyali ne fa da zai tafi ya bar su, wani wasu in sun kawo tafi irin gidajen nan can suka zama ne.
A'a.
Sai su yi batun iyalansu.
Ba Ban taɓa zaton cewa ga wani wanda ya yi gida don ya huta ba a ce can yaka kwana ya bar mata ne, babu wannan.
Mahi yawa za ka kila da rana su zo can su huta, lokacin yamma ya zama sun dawo. Abinda aibi ya zama saɓon Allah na su kai can. Menene shari'a ta hana? Ta wannan shi ne.
Masu kallon mu, idan yanzu kuke zuwa akwatunan talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Fatuwar Musulunci. Shiri ne da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara yake amsa tambayoyinku. Kada ku manta, za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08038782598. Haka zalika masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Wannan tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, idan mace ta yi zina da kafiri sai ta haihu, shin wai an ce za a kashe kafirin kuma a kashe yaron? Saƙo daga Surajo Isa.
To, ita zina shari'a ta faɗi hukuncinta. Da akwai shari'ar musulunci, to shi kafiri in yana cikin ƙasa inda musulmi ta suke, ana ce mai ahlul zimma, kafirin alƙawali. In har yayi zina da wadda an musulma, to ya zama walwala alƙawali. Shari'a na ba da damar a kashe shi domin ya keta abin da an kai alƙawali da shi. Amma kamar ga irin yanayi namu yanzu wanda babu shari'a musulunci, to idan mace ta yi zina, tun da ba shari'a mai tsayan mata ita da haddi, babu shari'a shi mai tsayan mai da haddi, to yaro ni Allah ne wanda za a ce a kashe yaro. Saboda haka saɓan da sun kai yana tsakaninta da ita da wanda ta yi zina da shi, amma yaro babu ruwa ne da wannan. Yaro kamar kowane irin yaro na, in akwai hukuma ta yi tarbiyya ta yi, mai yiwa ya taso na ƙwarai. Amma cewa wai a kashe shi, to da wani laifi ni yayi da za a kashe shi? Allah maɗaukin sarki ya hana kisan rai ba tare da haƙƙi ba. In aka kashe shi laihi na babba. Saboda haka babu inda an ka ce a kashe yaro, babu inda yake rubuce, kuma ba ga shari'a ta musulunci zaton ko ga shari'a wadda ba ta musulunci ba za a ce a kashe. To mi Allah ne? Na'am.
To malam, me a bambancin kahiri da kirista? Saboda kamar ga yadda na fahimta nan, shi wannan mai tambayar ga ya rubuto ta a matsayin kahiri, amma ina tunanin kamar kirista ya kame.
Abinda a mu a ƙarƙashin shari'ar musulunci, a ƙarƙashin musulunci, duk wanda bai addinin musulunci za a ce mai kahiri na. Da kowane irin addini ya bi, illa musulunci yakan bambanta su. Wanda a mushriki shi aka ma mai addinin gargajiya ko mai bautar tsamiya ko mai bautar wani hili ko mi, wannan shi a mushriki. Shi kuma wanda Ahlul kitabi su ko su ne Yahudu da Kiristoci, waɗanda su aka ce ma Ahlul kitabi. Amma a gaba ɗai a ƙarƙashin musulunci, duk wanda bai addinin musulunci to yana da wannan suna na kahiri, sawa'an illa sai dai a bambanta waɗanga Ahlul kitabi ne, waɗanga ba Ahlul kitabi.
To shi malam, shi kirista ɗin ga wanga nassi na zina ɗin
Duk abu guda na, ai duk abu guda ne, duk abu guda ne. Tunda in akwai da dokan musulunci ya akwai, ai shi ma alƙawla za a yi da su in suna cikin ƙasa ta musulmi, alƙawla za a yi da su. In har yayi zina da mace wadda an musulma, ya walwala alƙawari.
To malam, waƙa alƙawari da su?
Gwamnatin musulunci in akwai ta. Yanzu kana ga magana ne saboda babu gwamnatin musulunci. Ai shi yasa ni ce ma yanzu da babu gwamnatin musulunci, babu ta. To kaga wannan ya koma laihin nan tsakani ne shi da ita, wannan abu yake Wurin Allah, tunda ba wani abu da za a iya musu.
Allah.
Ita dai ba a jihe ta ga halayya yanzu, ko da ke irin shekarun baya an samu an yi waɗansu ka kawo shari'a, amma ya zama waɗannan abubuwan sun ka kasa gudana. Saboda haka abin nuhi a halin yanzu ba mu cewa ga gwamnati ta musulunci wadda za ta iya tsayan masu da haddi. Shi wannan kaga ba wani abu da za a iya yi.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin wanda ya mutu wurin bangar siyasa? Saƙo daga Jamilu Umar.
To, wanda ya mutu a wajen bangar siyasa akwai haɗari, domin ita rayuwa Ba ka ba da ita sai inda Allah ya ce a ba da ita. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da wajen babin jihadi, cewa mutumin da ya aka kashe don kishi kawai na ƙasa, ko mutumin da aka kashe don ganima, ko mutumin da aka kashe don a ce jarumi na, wane ne a fi sabilillahi? Manzon Allah ya ce wanda ya yi yaƙi don kalima Allah ta kasance maɗaukakiya, shi a fi sabilillahi. Kaga waɗanga duk sai zan ba su ciki. Na ɗai kenan. Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmi biyu sun ka haɗu da juna ko ne da takobi ne, sai manzon Allah ya ce da wanda yayi kisa da wanda aka kashe duk suna wuta. Ha, sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to shi wanda ya kashe mun ga aira ya kashe shi yasa ya zama wuta, to shi wanda aka kashe fa? Yace domin yana da kwaɗayin da ya samu iko da shi ya kashe wannan. To saboda kaga banga siyasa, in kan lura ba abu na addini ba, abu ne wanda kai kana da wata manufa kaka son ka cimma, kuma ƙila ma ka ɗauki makami kai ta'addanci, ka zo an kashe ka, kaga mutum ya salwantar da rayuwa ta gaban za. Amma dai yana nan musulmi ne, ba mu cewa ba musulmi na ba. A ɗauko shi a yi mai wanka, a yi mai sallah, al'amari ne ga Allah. In Allah cikin iko ne ya yahe mai tunda bai kahirta ba, ya shiga aljanna. In ba a yahe mai ba, a ƙona shi cikin wuta. In yana da sauran imani ko da kwatankacin zarra, Allah ya hitar da shi zuwa aljanna, tunda Allah ya ce faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara, man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Amma dai akwai haɗari babba, in manzon Allah ya ce lalle musulmi biyu in sun haɗu takubban su, da wanda ya kisa da wanda an kai kisansa, ko ne sai yana wuta.
Malam, idan muka yi la'akari da siyasa, za ka ga yana da wuya kawai haka ɗai mutane su zo suna faɗa da junansu. Za ka ga dole akwai waɗanda sun kai sanadiyyar su yi wannan faɗan, ko kuma su sun ka ingiza su su yi wannan faɗan. To su waɗanda an musabbabin wanga abin, su kuma mi a hukuncin su?
Kowa yana da nashi laifi gwargwadon abin da ya aikata. In wani ya aikata, amma ai kai kana da hankali, Allah ya baka hankali, ya baka tunani. A'a, wani zai iza ka ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka in kana da hankali. Amma duk da haka kila yana yiwuwa ta babin ba su kuɗi, yana yiwuwa talauci da sauran ire-irensu, suna da laifi. Amma ba ranar alkiyama shi bai ce ma Allah wane ya iza ni. Amma dai Allah na kama wannan da laihi ya iza wani, amma shi bai zama uzuri ga rai cewa wane ya iza shi har ya tahi aikata kaza, ko alama bai zama dalili. Domin ina amfanin hankalin da Allah ya baka, ina amfanin lura da Allah ya baka. Duk wani Allah madaukin sarki ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin faja'alnahu sami'an basira. Mun halicci mutum daga mani wanda an ka cuɗaya, mun ka sanya shi mai ji mai gani. Ashe jin nan da gani an baka su don ka fahimta. Kuma Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimta da su. Me yasa an ka baka zuciya? Ai don ka rarrabe al'amuran. To duk baka yi amfani da waɗannan ba, sai ka ce wani ya iza ka. To wannan Allah bai karɓa wannan uzuri.
Sai wannan yake cewa, malam, menene amfanin zaman majalisa da matasa da kuma har tsofaffi ma suke yi? Saƙo daga Amina Musa.
To, a majalisa galibi majalisi wuraren zama ba su kuɓuta daga abubuwa waɗanda shari'a ta hana. Shi yasa tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal julusa ala turaqati. Ina yi muku kashe da zama akan hanyoyi. Sai sahabbai sun ce manzon Allah malana budda min majalisina na tahaddasu. Ba makawa ya manzon Allah mu dan samu wuraren da za mu zauna muna tattaunawa. Yace to fa in abaitum, in kun ki, fa a dariqa haqqahu, ku ba hanya haƙƙinta. Suka ce menene haƙƙin hanya? Daga cikin manzon Allah ya ce gallul basari, ku kange ganin ku daga kallon haram. A gani ko? Sannan an bace umarni da alheri, in kaga abin da ba na daidai ba ka ce ba daidai ba, in kaga abin da ya kamata a yi na daidai kai umarni da shi, da nisantar zagin mutane da yi da su. To in an ka kiyaye daga waɗanga, ba lahi da mutane sun zauna. Amma in ba a tsira daga wannan ba, to a san wannan zama na saɓon Allah ne.
Malam, kamar yadda ka yi magana dangane da in an ka ga abu a yi magana a kai ne. To gaskiya daidai gwargwado aka cimma wasu majalisi suna ƙoƙari suna irin Kariya dangane da abubuwan da ka gudana cikin shiyoyi haka. Amma gaskiya irin waɗannan abubuwan fa akwai matsala, domin wasu misali an ga yaro misali yana ba daidai ba, an yi mai magana, za ka ga uwaye sun zo suna kiran ai ana takura ma yaro haka da sauransu. To shi yasa wani lokaci sai ka ga sun hita batun wannan lamarin. Ni za ka ce game da
To wannan lalacewa al'umma ta, amma bai hana in dai kana da iko magana ka yi, sai in baka da iko.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa mace mai haila ce mijinta ya yi jima'i da ita, menene hukuncin yin haka? Saƙo daga Hauwa'u Ibrahim.
Haramun na mace mai haila miji shi jima'i da ita, da nasi na Alƙur'ani faɗa abin ga. Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahil qul huwa adhan fa atadalun nisaa fil mahil. Ai suna tambayar ka game da haila ko kuma hallin haila, ai inda haila ke hita ga mace. Allah madaukin sarki ce qul huwa adhan, ka ce ƙazamta ce. Fa atazilun nisaa, ku nisanci mata fil mahil lokacin da suke haila. Saboda haka haramun na miji ya sadu da mace tana haila, kuma babban laihi ne, kuma Allah ya ambace shi ƙazamta ne, kuma yana zama dalili wani bi ga samun irin ‘'ya'ya waɗanda adda tashawihi, ma'ana waɗanda adda halitta mara kyau. Sai ya zama Allah ya kaddara an samu ciki ga irin wannan halayya, sai ya zama an samu yaro wani bi sai ka ga ko ya zama wawa ko kuma ya kasance mai wata halitta ta daban. Duk wannan yana zama dalili ga haka. Saboda haka haramun na saduwa da mace in tana cikin haila, saɓon Allah ne, kuma yana da aibi, ƙazamta ne, kuma yana zama dalili ga samun ‘'ya'ya waɗanda suke ba na ƙwarai ba, ma'ana ba wai masu tarbiyya irin wanda ba ta a hatta da halittarsu.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin mu a yau. Shirin Fatawar Musulunci kenan, shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, da shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara ya amsa tambayoyinku. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafin mu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08038782598. Haka zalika masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Da ni Sadiq Bashar na gabatar. Malam, muna godiya.
Ni ma na gode.